Wallahi duk wanda ya mulki mutane, duk wanda ya mulki mutane, in ji manzon Allah, ko mutum 10 ne da sunan shugaba, annabi ya ce da hankof za a zo da shi filin alkiyama. Da gaske ne ko da wasa ne? Yanzu mai hankali zai ɗauki wani abin wasa? Don Allah a sa maka hankof a jihar ka kawai a wuce da kai, daidai yake da a maka jiniya? Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya mulki mutane a ɗaure za a zo da shi filin alkiyama. Duk wanda ya yi wani laifi, laifinsa ne zai ɗaure shi. Shi mai mulki, mulkin ne ke ɗaure shi. Annabi ya ce in ya yi adalci, adalcin ya kunce shi, amma shi asali a ɗaure yake zuwa. Za a zo a wuce da kai a gaban jikokinka da sarka wuya da hannayenka. Za a zo a wuce a gaban surakananka, sarƙa wuya da hannayenka. Sannan kuma kowa ya zura ido ya ga adalcinka zai kwance ka ko ba zai kwance ka ba. Yanzu wadda zai shiga wannan harka ya kamata ya shiga idonsa a rufe? Jama'a mun fahimta? To rufuwa marayuwar duniya, yarda marayuwar duniya, wannan na daga cikin abin da ke haifar da rabkana. Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatar haɗuwa da mu, ba su tsoron gamuwa da mu, ba su fatar rahamar mu, inji Allah. Waradu bil hayati duniya, suka yarda da rayuwar duniya. Shi rayuwar duniya ta mishi, ta mishi, ta sayar mishi, ya saya. A wani gu Allah ya ce araditun bil hayati duniya min al akhirah. Allah ya ce yanzu yadda duniyan nan take muku, Allah ya ce yanzu har kun gamsu da ita akan lahira. Araditun bil hayati duniya min al akhirah. Allah ya ce yanzu duniyan nan ta muku, kun haƙura da lahira. Allah ya ce yanzu wannan duniyar ta muku, kun haƙura da lahira. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya. Allah ce sun yarda da rayuwar duniya, wa tama'annu biha, sun natsu da rayuwar duniya, kwanciyar hankalinsu sun yarda ita ce duniya. Wallazina hum an ayatina gafilun. Haka ne ko? Allah ce to waɗannan su ne rafkanannu game da ayoyinmu. Duk ayar da zai gani, Allah ce bai zai ankara ba. Wallazina hum an ayatina gafilun. A wani gu ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum gafilun.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, sun san zahiri, ma'ana sun san ciki da bai na rayuwar duniya. Wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce amma game da lahirarsu, Allah ya ce rabkanannu ne. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. Allah ya ce sun san zahirin rayuwar duniya. In dai rayuwar duniya ne ka ɗaga ta, ba hasashen da ba da su maka ba. Amma in ka ce maka bayani akan ƙabli da ba'adi a sallah, bai sani ba. Allah ya ce a game da lahira arabka ne yake, arabka ne yake. To abu na farko daga cikin abin da ke nutsar da mutum a cikin rabkana shine dukufa ma duniya oha. Ya alamuna zahiran min alhayatin duniya. In dai rayuwar duniya ce, Allah ya ce sun santa ciki da bai. Wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce amma rabkanannu ne game da lahira. Abu na biyu shine sabon Allah. In da ka saba ma Allah yanzu nan za ka rabkana, ba ka yi aune ba sai ka ganka ana ɗora ma itatuwa a kanka. Shine arran.
Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. In dai mutum zai dukufa masaba ma Allah, to zai tafi, zai tafi, zai tafi, zai tafi, zai tafi, zai tafi. Sabon Allah. Kaga Fir'auna, domin shi ai zakaran gwajin dafi ne akan saba ma Allah. Duk abu in dai rashin arziki ne, to Fir'auna zakaran gwajin dafi ne. Duk manyan masu laifin nan ba wadda aka kama sunansa irin Fir'auna. Shi Fir'auna wannan rafkanan ya yi da shi da mutanensa. Wato doktor, mutum ya kiyaye. Kaga ana ce mutum shaye-shaye ba kyau, kaza kaza. Wallahi malam, in ka baka ankara ba, wallahi sai ka mutu aljihunka ka mutu da sigari a ciki. Kai kana ganin kamar wannan sigarin za ka cire ka kunna ka sha. Ƙarshe wallahi sai an zo wankanka a ganta a cikin riganka. Malam, ka zama a ankare. Kar ka yadda, yadda Allah ya ce wala takun minal gafilin. Kar ka yadda ka rabkana, kar ka rabkana. Kar ka yadda ka rabkana, kar ka yadda ka rabkana, kar ka yadda ka rabkana. Fir'auna ya san waye Annabi Musa. Tun Annabi Musa yana jariri yake gidan Fir'auna, bai bar gidan Fir'auna ba sai da ya doshi shekara 30 a duniya. Fir'auna ya san Annabi Musa ko bai san shi ba? Annabi Musa ya san Fir'auna ko bai san shi ba? Lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa ya yi wa'azi wa Fir'auna da mutanensa, mutumin da kuka zauna tsawon wannan shekaru, idan mutumin kirki ne ai ka sani, in mai gaskiya ne ai ka sani. Annabi Musa ya zo yana mishi wa'azi. Akwai abubuwa guda biyu da Allah ya ambata. Abu na farko shine Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihirun mubin. Allah ya ce lokacin da ayoyinmu bayyanannu suka zo wa Fir'auna, sai suka ce ai Annabi Musa masihirci ne mabayyani. Allah sai ya ce wa jahadu biha, sai suka yi ja'in ja, suka yi musu da waɗannan ayoyin. Ku ji Allah sai ya ce wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, amma zukatansu suna da yaƙini ayoyin Allah ne. Amma me yasa Fir'auna suka yi haka? Allah ya ce zulman wa uluwa, saboda zalunci da girman kai. Yanzu Allah ya ce Fir'auna ya san gaskiya Annabi Musa ya zo da shi, ya sani ko bai sani ba? Akwai ran da Fir'auna ya yi wani ganganci wa Annabi Musa, ya zage shi. Annabi Musa sai ya ce mishi lakadi alimta, arma ba hikaja ba lokaci ya ƙure, lakadi alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Annabi Musa ya ce Fir'auna lakadi alimta, Fir'auna ka sani, ka sani, ma anzala haula, waɗannan ayoyi da na zo da su ba wadda ya saukar da su illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin sammai da kasai. Ya ce wa Annabi Musa ka sani da gaske, ya sani ko bai sani ba? Annabi Musa sharri ya mishi bai sani ba.